Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata alƙarya, kashi na 16. Mun tsaya ne masu sauraro a inda take cewa mahaifina na kira wayansa tun shekaran jiya da na fito daga gidanmu ban same shi ba. Sai a jiya ne na kira matarsa ta ɗauka, da ta ji ni ce ta kashe wayar. Ta zaro wayarta tana ƙoƙarin ƙara neman lambar. Karanta min lambar tasa ni na gwada na ji. Ta karanta masa lambobin wayar, cikin ikon Allah bugu ɗaya aka masa. Cikin kyakkyawar sallama malam ya yi wa mahaifin Maryam ya amsa gami da gaisuwa da tambayar kasuwanci zuwa iyali. Mahaifin Maryam wato Shu'aibu ya amsa cikin kula wa yana sauraro ya ji ko waye mai irin wannan murya da kwarjini haka. Kana magana da Alarama Malam Bashir Mandawari, shugaban kwamandan Hisba na nan jihar Kano. Ikon Allah, abin da suka ji ce kenan da yake wayar a handsfree take. Malam, Allahu Akbar, duk da ina cikin fargaba jin ka kira wayata, ina cikin tsananin farin ciki yau gani ina magana da shehin malami. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ko zan iya sanin ta yadda aka yi ka kirawo ni a daidai wannan lokacin? Kwantar da hankalinka, baka yi laifin komai ba, sannan ni ban san ka ba, sai a yanzun nan wani abin farin ciki ne ya faru da kai nake so na sanar da kai, na kuma nemi yardarka a kansa. Sai dai kafin nan ina so ka sanar da ni iyalinka nawa, sau nawa ka yi aure, a taƙaice nake son ka yi min bayani. Shu'aibu ya yi ajiyar zuciya gami da cewa, Allah gafarta malam, na yi aure sau biyu a rayuwata. Na yi aure ne a nan Zuru, aure na na fari, wadda aure ne da aka yi shi badakala da ƴan uwana da yake Yawuri. Na dai ƙi jin maganar su, na yi auren wata mace ƙabilar mu ɗaya da ita, wato Bajakariya ce, ita ba musulma ba ce. Na samu haihuwar ɗaya daga ɗaya a wancan lokacin da na fuskanci akwai matsala a auren mu tunda ta ƙi yarda ta musulunta. Ƙarshe ma muka fitinu da ke haddasa min, sai na haƙura da aurenta na koma garin mu. Sai daga baya ashe tana ɗauke da ciki ban sani ba. Allah ya bata ɗiya mace, wacce wannan ɗiyar har yanzu tana tare da ita a matsayin Kirista. Na yi ƙoƙari na cusa wa wannan ƴa tawa soyayya musulunci, duk da cewa a ɓoye muke iya yin waya da ita. Ta taɓa kama ta tana kiran na a waya sai da ta kusan kashe ta. Don a haka yanzu idan za mu yi waya sai bata nan, ko kuma ita da yarinyar tawa ta tafi wajen aiki, to a nan muke yin waya ko na je wajenta mu ji muna hira. Duk da cewa na jima ban saka ta a ido ba, don aƙalla tun tana ƙarama nake zuwa makarantar su, shi ma ɗin a hanyar dawowarta muke rakuɓewa. Na so na ɗauke ta na tafi da ita, Allah bai nufa ba. Sai a yanzu da yarinyar take jin ƙaunata addini na nake shirin na zo na sace ta. Wallahi malam, ka gani nan a kwance yau kwana na 3 na karya ƙafa da hannu bisa haɗari mota da na yi daga nan Kano zuwa Sokoto. Malam ya jinjina al'amarin gami da masa sannu. To a halin da ake ciki yanzu Malam Shu'aibu, ko ƴarka na wajena Maryam tare da wani bawan Allah da suke son juna, zan iya cewa har ta amshi musulunci, ana kan tunanin yin aure, sai na tuntuɓe ta mahaifinta tace ta kira lambar ka ba a ɗauka ba. Allahu akbar, na gode wa Allah. Malam, ka yi duk abin da ya dace akan wannan yarinyar tawa, na wakilta ka, kuma zaman nan garin Kano shi kaɗai ne zai zamo kwanciyar hankalinta, saboda na san mahaifiyarta sarai, na san halinta, me ko meye za ta iya yi. Ni kaina yanzu zan fara saka idon zuwanta daga yanzu zuwa kowane lokaci. Saboda haka na baka wuƙa da nama. Na yi abin ta yi abin da ya dace, ni kuma insha Allahu da na samu sauƙi zan zo. Kafin na zo ma zan turo ɗan uwanta idan ya dawo hutu, dan yana can birnin Kebbi yana karatu, amma insha Allahu zan masa waya in ya samu dama Kanon ya sadu da ƴar uwarsa ya ga inda take zaune. To na gode da jin bayaninka, ga ƴar taka nan ku yi magana. To malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma malam, ga wani ƙarin haske, idan akwai wata tantama a je nan tashar da take Jambulo a tambayi Shu'aibu, sai ka zaga duniya za a samu cikakken bayani a kaina. Kaga kada ka damu, mun gode ƙwarai.
Ya miƙa mata tana murmushi suke gaisawa da mahaifin nata. Maryam, ashe abu haka ya faru? Ta amsa masa cikin kuka. Na yi ta kiran ka baba, sai a katse mun da aka ɗauka aka yi mun banza, ina ta bayani ni ce amma aka ƙi kula ni. Ki yi haƙuri ƴata, kin san in ni ne ba zan yi miki haka ba. Kin ga sai yau da safen nan na ga wayar tawa ma ina ta ƙafata ko ta wayar ban yi ba. Wadda ke kin san ɗin yana son ki, wadda kike son ɗin yana son ki. Ta murmushi ta ce sosai baba. To shikenan, insha Allah zan zo da kaina, zan tambaye shi ya bar ni na zo mu ganka. A'a, kada ki sake ki tako nan Sokoto ne. Ki yi zaman ki a Kano ya fiye miki, ni zan zo. Ɗan uwanki ma zai zo da zarar sun gama jarabawa nan. Yace jarabawa ce da su? Don ɗan da ya ce zai zo duba ni ma na ce ya yi zamansa kuma ya kwantar da hankalinsa, ina cikin ƙoshin lafiya. Ina so in ga Sama'ila baba. Za ki gan shi, ki kwantar da hankalinki ‘yata. Suka yi sallama da mahaifinta saboda a yayi abin da ya kamata. Malam ya ce ni fa an bani wuƙa da nama, saboda haka yau saka rana za mu yi kafin a yi bikin nan. Malam Bashir ya faɗa yana kallon su, ya fuskanci tsananin su a tattare da yara, don haka ya zolaye su. Ko ya kake gani? Malam ɗin ya tambayi Mujahid. Mujahid ya ce malam, sai yadda kuka yi da mu. Komai ka yanke daidai ne, fatan mu dai Allah ya azurta mu da zama lafiya. Malam ya yi dariya, don wacce unguwa ne kai? Nan ne Sani Mai Nagge. Wajajen ina? Nan bayan gidan Zannan Kano daga hannun dama. Sunan mahaifinka fa? Usman Abdallah. Usman Abdallah? Na nan sun ga yayan Honorable Ali Abdallah? Mujahid jinjina kai alamar tabbatar masa. Baka taɓa gani na a gidanku ba ko? Malam ya faɗa cike da duban Mujahid. Malam, wala ban taɓa kula ba. To in ka je gida ka cewa da mamanku uwar gida yau ka gani mun gaisa. Za ta sanar da kai meye a tsakanin ni da ita. Kai ai ɗana ne, ko sai na zayyano maka sunayen 'ya'yan maman duka zaka ga yarda. Ana gafarta malam, na amince ƙanina ne kai. Kaji ita uwa ce a wajena, domin ɗan yayanta ne ni da muke suke uba ɗaya. Tashin hankali. Kowa ya jinjina kai, ashe abun na gida ne, ƙwarai ma kuwa. Tsoron da Mujahid ya ji bai wuce na auren da yake da shi ba. Tabbas malam zai ga kamar ya yi masa ƙarya, saboda haka malam ya yi musu nasiha sosai. Daga bisani aka ɗaura aure. Mujahid ya miƙa sadaki ₦50,000 ɗinsa aka danƙawa a hannun waliyinta wato Malam Bashir. Da aka kammala komai ne sai malam ya ce to fa sai an yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ka ji Mujahid, ka ji Muhammad, ka ji tsoron Allah. Ka ga dai halin da yarinyar nan ta tsoma kanta duk don saboda soyayyarka. Kada ka nuna mata halayyar mu ta banza. Ka ci moriyar ganga ka yada koranta, don Allah ba don ni ba. Duk abin da zai faru ka tuna cewa ɗiyar malamai ce a hannun malam ka aure ta. Na ci wannan daraja a wajenka. Mujahid ya ce insha Allah malam, sai dai ina so bakin ku ya furta mana addu'ar samun zaman lafiya da kuma kore dukkanin fitintunu na shaiɗan. Insha Allahu ba zan gushe ba, ina mai roƙa muku Allah ya dawwamar da ku zaman lafiya kamar yadda muke yi wa sauran al'ummar musulmai ba dare ba rana, domin ƙasarmu da al'ummarmu su zauna lafiya cikin lafiya da kwanciyar hankali. Har mota ya rako su ya danƙa mata kuɗinta. Maryam saura kuma a je a manta da baba. Ai kuwa zuwa gaisuwa. A ƙi zuwa gaisuwa. Sai dariya, insha Allah har gida zan zo. To na gode, Allah ya kiyaye hanya. Da haka suka baro Hisba Board suka koma hanyar da za ta fitar da su ɗan Agundi don su isa Ibrahim Taiwo Road. Zai siya mata kayan kallo da fridge. Sai da aka zo junction ɗin sannan Malam Kabir ya ce to Muhammadu, ni fa a nan zan sauka don kai tsaye ta nan tafi min sauƙi na kuma wajen aiki na. Mujahid ya ce to malam, ai da mun je mun ci abinci a gida. A'a wallahi na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai ban ji daɗi ba malam, na zata yau gaba ɗaya muna tare. Ka yi haƙuri zan zo ne har gida zan zo ai. To shikenan. Ya zaro kuɗi masu yawa waɗanda adadin su zai kai 20,000 ya miƙa masa. Da sauri Malam Kabiru ya fice daga cikin motar. Allah babu abin da zan amsa daga gare ka. Wannan hidimar da kai ma Allah ya amfana. Ai ba ita kaɗai ka yi wa ba.
Har mu da muke cikin addinin Musulunci kai wa hidima. Mamaki da wata ƙaunar mutumin ta ƙara narkar masa a zuciya. Magiya ya ci gaba da yi masa akan ya amsa, amma ya yi fafur ya ƙi amsa har da ɗan gudunsa. Allah sarki, mutumin na da matuƙar kirki yaya. Maryam ta faɗa ta furta cikin tsananin mamaki da abin da ya bata. Ni kaina dai ya ban mamaki sosai a wannan marar. Aminu ya furta yana hango shi yana ta sauri zai tsallaka ɗan agundi ya hau kan abin hawa. Ni wala ban ji daɗin abin da ya yi min. Menene a ciki? Kada ka ce haka, karamci ne, girma ne haka. Kai dai kawai ka samu wani muhimmin abu ka yi masa. Aminu ya sanar da shi yana cewa da a ce duk mutanen duniya haka suke da rashin kwaɗayin abin hannu da mutum da mun hutu. Yanzu haka wallahi bai wuce 1,000 ce a jikinsa ba, ya gwammace ya maneji da ita. Ka duba fa wajen da ya ɗaya yanzu idan ya je wajen neman kuɗin nasa ma me zai samu? Har gida ma za mu je, Allah ya kai mu mu ɗan samu nutsuwa. Mujahid ya ja mota suka yi gaba suna ta zancen irin karamcin Malam Kabiru. Sun je sun saya mata firij da kayan kallo a nan Ibrahim Taiwo Road, sai ya ɗauki hanya zuwa gida kai tsaye. Har gida suka isa a daidai lokacin ƙarfe 2. Ni ban ga amfanin ƙara biyo ka da na yi nan ba. Aminu na kwararontansa. Yanzu kai ba tare za mu koma ba mu yi siyayyar da babu a gidan nan? Ya ɗan ja tsaki. Kai dai ka fiye sa mutane wahala. Allah da a ce na baka kuɗin ka je ka siyo fa. Maryam ta ce maka ɗan aike. Ba gwanda ta ga mu mun tafi mun dawo tare ba. Maryam ta yi dariya a lokacin da ta buɗe motar za ta fita. Yaronmu ne ko kun je tare ko ba ku je ba. Ta faɗa a lokacin da yake miƙo mata makullin gidan, ta amsa ta buɗe. Suna ƙoƙarin kamo firij ɗin ne ta ce ka bar shi ya shigo da su duka. Ke kina so ya ƙi ya taimaka min ko? Mujahid ya faɗa yana nuna ta da makullin motarsa. Ai ta ma ja maka sai ka shiga da su duka. Mujahid ya bashi haƙuri ya ƙi haƙura sai da ya shigo da ƙananun ƙananu ƙananun abubuwa da aka zo kan firij ne kawai ya taimaka masa suka shiga da shi, amma hatta janareto sai ga shi kaɗai ya shiga da shi. Sai da zai koma gidan sannan ya ce a je a tsara ta, tunda kai yanzu ka zama sarkin 'yan tsari. Saƙuwa ya yi masa ya shige cikin gidan, tana can tana biyar tsarar koma daga cikin kwali. Bari mu je mu dawo ko? Da ka dawo shikenan dai ko? Haka nake fata. Kamar ya? To kin san abin da baka da iko da kanka. Amma dai rana ɗaya ya dace a ce an bar mu tare. Ina fatan hakan ta faru Maryam. Ina za ka je yanzu? Kayan abinci nake so na ƙaro. Waɗancan fa? A'a ba waɗancan ai na kwana kaɗan ne. So nake na cika miki gida da abubuwan da zaki ɗauki lokaci ba tare da kin nemi komai to. Ina zuwa. Sai miƙe ta je inda ta fara zama ta ƙwaƙulo kuɗin nan 50,000. Wannan ka riƙe su. Ta miƙa masa ya kalle su. Kamar ya naki ne ai. Ba ni da wani abu nawa. Duk abin da na mallaka naka ne. Saboda haka ka ɗauka na bar maka. Ya kama yatsun hannuwanta da kuɗin sauƙi ya dunƙule mata su. Ki adana su har sai kin ga abin da ranki ke so ki yi amfani da su. Ban yarda ki yi amfani da su na wani hidima ta ba. Ki yi amfani da su ta fannin wani abu daban. Idan kuma da ciko sai ki sana na cika miki. Don Allah ka amsa yayana, me na yi zan yi da waɗannan kuɗin haka? Ya ji ya zan ɓata wa waɗancan jarababban lokaci. Bari mu je mu dawo. Ya fita ya bar ta da kuɗin a hannunta. Ta ma rasa me abin da ya dace ta yi da su. Kasuwar Sabon Gari ya nufa, kai tsaye suka adana mota a nan gidan mai inda ya saba yin fakin ɗinsa suka shiga ciki. Ana ta yi masa tambayar yau amarya ce ta ɓoye shi ko wani hidimar ya je, dariya kawai yake yi musu. Shi kaɗai ya san munafurcin da ya je ya yi. Sai Aminu da idan aka yi musu tambayar sai dai ya yi dariya, tsaron Aminu yake ji.
Da ɗan banzan surutunsa, gani yayi kamar idan aka matsa musu da tambaya zai iya fallasawa. Mashkur ɗan yayarsa ya nufo shi. "Uncle Mujahid, Ruƙayya ta kirawo ni, wai na haɗa ka da ita." "Me kace mata?" Ya tambaye shi da mazurai. "Cewa na yi baka shigo kasuwa ba yau kwata-kwata." "Subhanallah," ya ambata gami da zaro wayarsa. Ga kiranta nan wajen biyar a cikin jeran kiraye-kirayen da aka yi. "To kai me yasa zaka bayar da amsa irin haka? Ka ce mata bana nan kana mana kawai." "A yaro fa bayi da laifi, ka shigo ne," Aminu ya faɗa. Ya galla Aminu harara a hankali ya ce, "Ka daina irin wannan abun Aminu, Allah mutane sai su gane ni." Dariya Aminu ya haɗa doka ƙafa. "Shegen kaya, da ma a ce ina da wata matsalar kuɗi, na rantse da Allah ƙofar gidanka zan na tsaya na kira wayarka na ce ka zo ka bani 50,000 ko kuma na tona asiri. Kai dai wallahi baka gajiya da wasa." "Allah ba wasa ba ne, bari na rasa 'yan canji a kwana 2n nan. Kuma in na hana kafa sai ka faɗa." Ya sun faɗa zan yi, me a ciki? Da uwaye da ko ka tabbata mana hankali. Dariya Aminu ya har da ajiya masa hannu suka kashe. Da Mujahid ya fuskanci za su ɓata lokaci, sai ya fara haɗa abubuwan da yake buƙata, sai da ya siyi komai katan katan sannan suka nufi mota da 'yan dako. Sai da suka ɗauki hanya sannan ya kira lambar Rukayya. "Masu ci, Allah ya wuci zuciyarki. Na ga kira da yawa, yawan ne baba ya sa ni wasu ayyuka masu yawa. Ki haƙuri." Cikin shagwaɓa ta ce, "Amma ai baka je kasuwar ba." "Wa ya gaya miki? Yau ina cikin singa. Bayan na kirawo su Mashkur ya gaya min cewa baka zo ba kwata-kwata. Bai dai ganni ba." "To waye ya buɗe musu rumfar?" "Sadiq na tarar da Saminu a lokacin da nake ina buɗe musu kuma na wuce singa." "Allah ya sa da gaske kake. Ni kam Masiti kina bani mamaki idan kina ɗauka ta maƙaryaci. To ka yi haƙuri. Wallahi tunda aka ce min baka kasuwa ne gabana ke ta faɗuwa. Tunani nake kana can wajen rakiyar abokin ka hira." "To me a ciki idan na raka abokin nawa hira? Wallahi tsoro nake ji kada budurwar ta sake da kai. Don wallahi ba kowace mace bace za ta kalli wannan surar taka bata yaba da kai ba." Ruƙayya ho, to ba kya tunanin ke kika san wannan ita bata sani ba? Saurayinta ta sani? Wallahi you are different with other men. Kawai dai kai ba za ka gane ba hakan ba. Ko idanuwan ka fa, irin kallon da kake yi daban ne akan na sauran maza. Allah akwai wani sirri a cikin su. Dariya yayi, "To ki kwantar da hankalinki, ni naki ne ke kaɗai, babu wacce za ta ƙwace miki ni." Ka yi min alƙawari yaya na ba za ka yi min kishiya ba. "Kin ga dai yanzu tuƙi nake yi. Ki yi haƙuri na dawo gida sai mu yi maganar kaɗan ɗan karota su kama ni." "Ok, kana hanyar gida ne?" "No, sai bayan isha zan dawo. Kin ga mutumin nan ki ne ya zo kasuwa ya tafi da ni. Wai zan raka shi ganin wani fili da ke can kwanar Ungogo. Sannan bayan mun dawo za mu je wajen waɗanda suke ka taɓa yin aiki mu yi magana da su. Gobe za ke so a fara gina filin." Shafci, inna lillahi, Aminu ya faɗa. Mujahid ya daka masa harara da roƙonsa. "To wallahi ba za ka je ba. Wallahi idan baka dawo lokacin dawowarka ba, Allah sai mun samu saɓani. Allah dai na gaya maka." Ya katse wayar. Mujahid ya kalli Aminu cikin takaici. "See this girl, tana neman ta ɓata min sha'ani. Kawai tunano ka nake yi a can kwanakin baya, yanzu nan ka ce za ka yi wa mutum wa'azi, amma yau ka shi ka zama wani rikitaccen rikakken takadarin maƙaryaci. Kai, ka ji tsoron Allah." "Ba ƙarya bace ba fa abokina, neman mafita ne. Wallahi mamaki kake bani kuma ka iya wallahi, kamar dama can haka kake." Dariya kawai yayi. Kai tsaye ka tsaya mana, ina zaka da ni? Gida za mu wuce mana malam, kalli agogonka ka gani, ƙarfe 6 saura kwata. To kuma baka ji abin da Ruƙayya ta ce ba. Ya zama dole ne na je na rarrashi Maryam na tafi wancan gidan da shi na fi jin tsoro. Ita ma ƙaryar za ka je ka yi mata kenan? Ka ƙyale ni da wata ƙaryar lafiya. Ni fa gaskiya za ka ja min baƙin jini wajen yarinyar nan. Ka yi haƙuri ka rabu da ni na sauka na hau ɗan sahu ya kai ni gida. Don Allah ka yi haƙuri zuwa Da kai ne zai sa na samu na fito lafiya ƙalau. Bai ƙara magana ba har suka iso ƙofar gida. Taimaka masa yayi ya ajiye masa sauran kayan a bakin gate, ya ce ya dinga shiga da su don wallahi ba zai shiga gidan ba. Har ya kammala shigowa da kayan bata fito ba. Hakan ya ayyana a ransa wataƙila ko tana toilet ne tana wanka. Sai da ya shiga cikin falo sannan ya tabbatar da wankan, domin ya ji a ajiye ɗan ƙidiri, wato bokiti. Ya zauna yana ajiyar zuciya, gajiya shi kansa wankan yake buƙatar yayi. Amma da zarar yayi, idan ya je gida ta gan shi a halin wanka, to za ta zarge shi. Ya shafa kansa a lokaci guda da ya tuna irin badaƙalolin da za su fuskanta tun daga ranar ita yau har zuwa lokacin da abubuwa za su bayyana. Idan suka bayyana, ya za a yi Ruƙayya ta amsa? Ta fito daga toilet ɗin cikin ɗaki ya ji shiru. Ga wayarta Aminu na ta kira, ya san cewa jiran shi yake yi. Ga kuma lokacin sallah na ya ƙara kusantowa. Ka yi haƙuri, ina yi maka kwalliya ne fa. Ta faɗa da ƙarfi daga cikin ɗaki, ya ɗan yi murmushi. Zuwa za ki yi mu yi sallama, Maryam, sauri nake yi. Kin ji wayata tun ɗazu mai gidanmu ke kira na. Ba su baka hutun ba kenan? Ta faɗo masa daga can ƙuryar ɗakin da take. Wallahi sun ce yanzu aiki ya cushe musu da yawa, kuma idan bana wajen akwai matsala. Kin san wajaje ne na ƙanin mahaifina, baya so ko kaɗan na bar wajen. Kana nufin kenan tafiya za ka yi ka bar ni? Da masu sauraro, sai mun haɗu a kashi na 17. Ai sauraro lafiya.